أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب تبصرة لأولي القلوب والألباب، القائل جل وعلا: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. وأودعه من فنون العلوم والحكم الأدب الأجاب، وجعله أجل الكتب قدرا وأغرزها علما وأعذبها نظما وأبلغها في الخطاب، قرآنا عربيا غير ذي عوج ولا مخلوق، لا شبهة فيه ولا ارتياب. وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب الأرباب، إله الأولين والآخرين، الذي عنت لقيوميته الوجوه وخضعت لعظمته الرقاب، وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله وهو العليم الحكيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث من أكرم الشعوب وأشرف الشعوب إلى خير أمة بأفضل كتاب للأنجاب، الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. فيا ربنا في أرضه وسمائه أمتنا على تصديقنا باصطفائه، فإن وزن الأشواق يعيا بدائه، يشق علينا العيش دون لقائه، إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا. وصلاة وسلاما دائمين إلى يوم المآب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 22 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1439, yayin da ya daidai da wato 7 ga watan 6 shekara 2018, a wannan masallaci Masjidul Imam al-Bukhari, a wannan layi na Shehu Abdullahi Kodi Road, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan waje da aka fi sanin sa da Flyover Alu, a cikin wannan gari na Sakkwata, birnin Shehu. Allah ka ji kan Shehu, Allah ka yi masa rahama, Allah ya sa ya huta. Da haka insha Allahu a za mu karanta tambayoyi mu amsa abin da muka sani. Kafin mu karanta tambayoyi, ba mamaki watakila gobe mutane za su yi mana haƙuri, ko da sun ga na ɗan yi ta'akuri ban ƙara sunan da wuri ba, to da Allah kara hasala. Ina so zan ɗan biya wajen karatun Dr. Abdullahi Sale Pakistan, sannan daga nan insha Allah zan yi nan. Alga ta malam, karatun tambayoyin nan maji.
Assalamu alaikum. Yace malam, don Allah ne bayani akan yin addu'a da wani harshe, ma'ana da wani yare wanda ba na Larabci ba a cikin sallah.
To abinda malamai suka ce, ga wanda yake jin larabcin ma ya iya, in yayi da Hausa to makaruhi ne, bai bata masa ainihin wato sallah ba. Wanda kuma kaga bai jin larabcin ai ya fada a kansa, kuma shi Allah baya ran da bai ji. Saboda haka kuma wajen da ya fi cancanta a lizimta a cikin yin addu'a a sallah babu kamar cikin sujjada. Da haka in ka kai sujjada, tunda baka iya da larabci ba, in motoci kake nema sai ka ce Allah ya baka mota 18. Mu je gaba.
Yace kuma sannan suna fama da matsala sama da shekara 3 a gidansu, suna buƙatar addu'a a gurin.
To Allah subhanahu wata'ala ya warware matsalolinku dan tsarkin sunayensa.
Ne ya ce me hukuncin wanda yake bin sallah, sallar tahajjud, sannan kuma yana tsaye amma kuma yana istighfari ko salati a zuciyarsa?
To wallahi ka san wani mutane sai ka rasa ina suke samu nasa karatun ne. Ni da abin da na sani, Allah ya ce wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Wannan na daga cikin dalilan da yasa al-Imam Malik ya ce duk inda liman yake karatu yake bayyana, to dole ma mu shiru za su yi su saurara. Saboda Allah ya ce fastami'u lahu sannan wa ansitu, kuma ayi shiru. To dan haka abin da yafi kyau, idan liman yana sallah ana bin sa a sallah, to ai shiru a saurari abin da yake karantawa na littafin Allah. Allah ya shirye da mu.
Sannan kuma ya ce wai zai iya yin addu'a a cikin ruku'u ko bayan tahiyya?
Ana iya yin addu'a A cikin sujjada, shi ruku'u idan an yi girmama Allah subhanahu wata'ala ake a ciki. Amma cikin sujjada da ƙarshen tahiya, bayan an gama sallah a tahiya an yi salatin annabi kafin a sallame, wannan wajen za a yin addu'a ba laifi, amma cikin ruku'u ba a yin addu'a, girmama Allah subhanahu wata'ala kawai ake a ruku'u. Sai me?
Sai yau me hukuncin mutumin da yake fushi da maman shi saboda ta faɗa mai gaskiya har yana gaba da ita?
Wannan ɗan iska ne, in ba ya tuba ba zai gama da duniya lafiya ba. A to ɗa ne fa yana fushi da maman shi saboda ta faɗa mai gaskiya. Eh, ya je ya saurari karatunmu da muka yi na kwana 2 da ya wuce ƙarƙashin wa abudu wa idh akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna wa bil walidayni ihsana. Da haka iyaye manyan mutane ne, girmama su ake, ƙoƙari ake a rabu da su lafiya. Kuma shi ma zai haifa ai. Kuma kamata dino, inda ma kamata dino tudan za a ma da sauƙi. Kai yanzu ba kana gaba da ita ba? Na rantsi da Allah in bai tuba ba nan gaba sai ya haifi yaron da sai ya ja layi. Ya ce baban ka tsallako sai na bazar da kai wallahi. Allah ya shirye da mu. To saboda haka musamman al'amari da ya shafi uwa, wallahi takaɗan ɗan ake yi, bin sa ake a hankali, Allah ya sa a rabu da su lafiya. Saboda haka wannan yaron idan yana so ya gama da duniya lafiya, to ya sauri ya janye gabar da yake da mahaifiyarsa saboda ta faɗa mai gaskiya, ko ita ce ta mai ba daidai ba, ai bai kamata ya gaba da ita ba, ko kuwa? Allah ya sa mu dace. A sai maganan hukumar NAFDAC da ta aiko mana da takarda ta godiya, ta ce a janyo hankalin mutane akan matsalar abin da ya shafi shan ƙwaya. To yau mun yi karatu akan matsalar shaye-shaye a tafsirinmu na yamma. Da haka yana da kyau mutane su bi wannan karatu ya ƙarfe 12 na dare zuwa ƙarfe 1 don a saurari mai muka ce. Sannan Allah ya yarda kafin mu rufe karatun nan za mu sake samun lokaci irin wancan karatun da muka yi a can. To a nan ma wajen ya kamata mu wannan karatun wanda yake da alaƙa da hatsarin shan ƙwaya. Allah ka raba mu da shan ƙwaya. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما.
Allah ta'ala ya ce la yastawi alqa'iduna, babu yadda za a yi waɗanda suka zauna min almu'minina daga cikin masu imani ghairu ulil darari ba ma abuta cuta ba, wal mujahiduna fi sabilillahi da waɗanda suke jihadi saboda addinin Allah ya daga, kuma suna yin shi ne bi amwalihim da dukiyarsu, sannan su yi shi wa anfusihim da kuma kawo kansu ya zama to sun yi daidai. Faddala Allahu almujahidina, Allah ya fifita waɗanda suke yin jihadi bi amwalihim da dukiyoyinsu wa anfusihim sannan su yi da kansu alal qa'idina akan waɗanda suka zauna, ya fifita su da darajatan wata irin daraja. Amma wa kullum kowanne daga cikin su wa'adallahu alhusna, Allah ya yi masa alƙawari mai kyau. Wa faddala Allahu almujahidina, amma Allah ya fifita masu jihadi alal qa'idina akan waɗanda suke zaune ba su jihadi ba da ajaran azima, lada mai girman gasken gaske. Wannan ayar da Allah madaukakin sarki ya ce la yastawi alqa'iduna, la din harfu nafiyun ne mabnin ala sukun, nafiya ce korewa ce. Yastawi fi'lun ne mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddara ala al-ya li'anna al-ya yasqulu dhuhuru ad-dammatu 'alayha. Daka alqa'iduna sai zamanto shine fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi alwa niyabatan an ad-damm li'annahu Wato jam'u muzakkar salim, wan nun iwadun an at-tanwin fil ism al-mufrad. Sannan alqa'iduna wato ismu fa'il ne daga qa'ada yuqa'idu muqa'adatan wa qi'adan, shine masdarin sa. Sannan har wa yau asalin fi'ilin qa'ada ne ya qu'udu, sai ya kai masa ƙari sai ya zamanto qa'ada yuqa'idu, sai ya zamanto alqa'iduna shine ainihin wato jam'in nasa. Min almu'minina, min sai ya zamanto harfu jarrin ne mabniun ala sukun, lakin hurrikat al-fataha liittiqa'i sakinin. Almu'minina sai ya zamanto ismu majrurun ne bi min wa alamatu jarrihi al-ya niyabatan an al-kasri li'annahu jam'u mudhakkar salim. To alqa'iduna, wannan jimla ta min almu'minina sai zamanto shine wato fi mahalli nasbin hal, ko yana da ta'alluqi da hal. Alqa'iduna ko ya zamanto wa huwa man'ud ghairu, ya zamanto shine na'at, ko alqa'iduna ya zamanto wa huwa mubdal minhu ghairu, sai ya zamanto shine badal nashi. Da haka ghairu ulid darari, in dai ba ma'abuta ainihin wato cuta ba. Ya tabbata a cikin littafin at-tahrir wa tanwir na Ibnu Ashur da ya kawo wannan ayar sai ya ce walamma lama Allahu ba'dal mujahidina, yayin da Allah ya zargi sashen mujahidai alama sadara minhum, akan abin da ya faru daga wajensu, min at-ta'ammuq fil ghayati min al-jihadi, wajen zurfafawa da ɗaukar mataki a cikin matsalar jihadi. Tunda in ba ku manta ba karatun jiya, ayar dalilin saukar da ita, ya ayyuhal ladina amanu idza daratum fi sabilillahi, ko wasu sun kashe wani ne, kuma dalilin kisan shine sun fita dan su je su yada addinin Allah ko. To shine yake cewa Aqaba zalika bi bayani fadlil mujahidina. To tare da haka sai Allah ya sake biyo da falalar masu jihadin, kai la yakun, wato kada salbu, kai la yakuna zalika allawmu, saboda kada zargin da aka yi musu a baya cewa idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu ya zama muhimmin in hita fadilatihim fi ba'd ahwalihim, kada wannan ya janyo ya sa a fahimci to masu yin ƙoƙarin nan wajen daga addinin Allah ko da suke sun samu kuskure, to kada wani ya tsammaci cewa darajar su da matsayin su a wajen Allah ta yi ƙasa. Sai yake cewa ala adatil qur'ani, akan yadda al'ada alqur'ani take fi ta'qibin nazarati bil bushara, wajen idan alqur'ani ya biyo da gargaɗi to sai kuma ya biyo da ainihin wato bushara. Idan ya ce afa man kana mu'minan kaman kana fasika, zai ce me? La yastawi. Amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Idan ya gama sai ce wa amma alladhina fasaqu. Da haka a baya lokacin da Allah ya kawo wannan a matsayin gargaɗi, to sai kuma ya biyo da bishara yanzu, dab'an lil ya'as min rahmati min ar-rahmati an anfusil mu'minina, saboda wannan a tunkuɗe kada su ɗeba tsammani daga rahama daga rayukan masu imani. To sai Allah ya ce musu duk da kun fita jihadi, a wajen jihadi an samu wannan matsalar, wasu sun kashe wani ta hanyar da bai dace ba, to har yanzu fa la yastawi alqa'iduna min almu'minina, ba yadda za ka yi ka haɗa wanda ya minki yana aikin Allah da wanda ya zauna ya ki, ko da ku wanda ya miƙin ya samu kuskure wajen yi. Sai ya zamanto wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayr ulil darar. Ad-darar kuma a nan wajen masdar ne na ainihin wato shine darra yadurru, wanda yana babin nasara yansuru, ma'auninsa shine fa'ala yaf'ulu. Da haka malamai suke cewa shine la ya tasawa, ba yadda za a yi daidai da almutakallifuna anil jihadi fi sabilillahi, wayanda suka yi jinkiri suka bar jihadi saboda addinin Allah, ghairu ashabul a'zar minhu, kuma ba ma'abuta uzuri ba daga cikin su. Dan idan mutum yana da uzuri, Allah yana karɓar uzurinsa. Muna zuwa sallar tahajjud da kai nan kullum, da kai ake zuwa. An zo za a yi, sai ya zamanto abin da yasa baka zo kayi ba rashin lafiya ne, kaga kai ma'azuri ne ko? To wannan uzurin na rashin lafiya da yasa baka zo ba, da kana lafiya lau zaka zo. To.
To ko kana kwance a gida masu sallah na sallah, kai Allah ba zai daina baka lada ba. Dan haka malamai suka ce ulul darari su ne arbabil a'zari almani amil jihadi, masu ainihin wato uzurrika waɗanda suke hana su yin jihadi. Banda nan wajen, dukkan inda Allah ya kawo irin wannan zaka ga ya ce abubuwan ba daidai suke ba. Ya ce qul la yastawi al-khabis wat tayyib walau a'jabaka kasratul khabis. Ba yadda za a hada abin da yake khabis ne, datti, da abin da yake mai tsarki ne. Allah ya ce wa annabi walau a'jabaka kasratul khabis, ko da ko mai yawan wato ya burge ka, ya baka ainihin wato sha'awa. Yace fattaqullaha ya ulil albab la'allakum tuflihun. Sannan ya ce qul la aqulu lakum indi khaza'inullahi, ni ban faɗa muku nace a guri na taskar Allah take ba. Wala a'lamul ghaib, kuma ni ban taba faɗa muku cewa ni na san gaibu ba. Wala aqulu lakum inni malakun, ni ban taba tafce muku ma ni mala'ika ba ne. In attabi'u illa ma yuha ilayya, bana bin komai sai abin da Allah ya min wahayi ya ce in bi. Allah ya ce kul, ka ce musu hal yastawi al'a'ma wal basiru, yanzu da mai gani da makaho za su zama ɗaya? Da wanda ya ba Allah da wanda ya ƙi bin shi ba matsayinsu ɗaya ba ne a wajen Allah. Da wanda ya tashi yake aikin addini da wanda ya zauna ya ƙi, matsayinsu ba wajen ɗaya ba ne a wajen Allah. Haka da mai tauhidi da mushriki ba ɗaya ba ne. Da wanda ya tsaya kan sunna ƙyam da mubtadi'i ba ɗaya ba ne. Da mumini da munafiki ba ɗaya ba ne. Qul hal yastawi al-a'ma wal basiru afala tatafakkarun, me yasa ba za ku yi tunani ba? Sannan Allah ya ƙara cewa qul hal yastawi al-a'ma wal basiru, yanzu a hada mai gani da mai kawo, am hal tastawi zulumatu wan nur, ko za a hada duhu da haske? Allah ya ce am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi fatashabaha al-khalqu alayhi. Ko inda kuke ɗauka ku ba su haƙƙin Allah, sun yi halitta ne, shi ma Allah yayi. Da aka ɗauko abin da Allah ya halitta aka ɗauko tasu, da aka ajiye sai aka kasa gane wanne ne na Allah wanne ne nasu. Allah sai ya ce qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahid al-qahhar. Allah shi ya halicci kowane irin abu, kuma shi kaɗai ne makaɗaici, kuma shi ne marinjayi. Sannan ya sake cewa wa daraballahu masalan rajulaini ahaduhuma abkama la yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala mawlahu. Allah ya buga misalin wasu mazaje guda biyu, ɗaya kurma ne, sannan kuma abu kamu ne, bebe ne. Bayan haka la yaqdiru ala shay'in, bai da iko akan kowane irin abu. Sannan wa huwa kallun ala maulahu, yana da mai gida kuma shi nauyi ne akan mai gidan shi. Aina ma yuwajjihu, duk inda mai gidan ya fuskantar da shi, Allah ya ce la ati bi khair, bai zuwa masa da alheri. Allah ya ce hal yastawi huwa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim, za su zama daidai da wanda yake wato yana kan tafarki madaidaici, yana umarni ya ce ayi abu mai kyau? Allah ya ce wa ma yastawil baharani hadha azbun furatun wa hadha sa'iqun sharabuhu wa hadha milhun ujaj. Tekuna ne guda biyu, wannan ruwan sha ne na daɗi, wannan ruwan sha ne ruwa ne na gishiri. Da ruwan gishiri da ruwan zaƙi za su zama ɗaya? Allah ya ce wa min kullin ta'kuluna lahaman tariyan tastakhrijuna hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka fihi mawakhira litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Sannan Allah ya ƙara cewa ma yastawi al-a'ma wal basir, sannan wala zulumatu wala nur wala dhillu wala al-harur, da inuwa da rana ba ɗaya suke ba. To haka da duhu da haske ba ɗaya suke ba, haka da makahu da mai gani ba ɗaya suke ba. Sannan Allah ya ce wa ma yastawil ahya'u walal amwa, ba yadda za a haɗa mai rai da matacce. Inna Allah yusmi'u man yasha'u wa ma anta bimusmi'in man fil qubur. Sannan Allah ya ƙara cewa amman huwa qanitun ana al-layli, yanzu wanda yake tashi ya bauta ma Allah a sasannin dare, sajidan, yana mai sallah ga Allah, wa qa'iman, yana mai tsayuwar dare, yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih, wa yarju rahmat rabbih, yana jin tsoron abin da ke wajen Allah, yana ƙaunar abin da ke gurin Allah na rahama, sannan yana jin tsoron abin da ke gurin Allah na azaba. Allah ya ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, inda da wanda ya sani da wanda bai sani ba za su zama ɗaya a wajen Allah? Ba ɗaya ba ne. Sai ya ce inna ma yatadhakkaru ulul albab.
Haka Allah ya ƙara cewa ma yastawi al-a'ma wal basiru wallazina amanu wa amilus salihati walal musi. Ba yadda za a yi a haɗa makahu da mai gani da kuma wanda ya aikin ƙwarai da wanda ya aikin mummuna, matsayinsu ba ɗaya ba ne a wajen Allah. Amma qalilan ma tazakkarun, kaɗan ne daga cikin mutane ke tuna haka. Idan baka gane ba, Allah ya ji ya tiki ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Da 'yan aljanna da 'yan wuta za su zama ɗaya? Allah ya ce ashabul jannati humul faizuna. To ma abuta aljanna su ne wanda za su samu babban rabo. To yadda ka san akwai tazara tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta, to haka tazarar take a nan duniya tsakanin wanda suka tashi suke aikin addinin Allah da wanda suka kakkaɓe hannunsu, su tsakaninsu da aikin addini ba sai dai su ga sun ana yi. To wasu ba wai ma su ga ana yi ba, inda ma a ce ana aikin addini kana fatan alheri ga masu yi da sauƙi. Wani shi ba zai ba, bai so a yi, kuma kullum fata yake Allah ya kawo bala'i ga masu addini, haka yake fata. Allah ta'ala ya shirye da mu. Da haka ghairu ulil darari wal mujahiduna fi sabilillahi, da waɗanda suke jihadi dan addinin Allah ya daga, sannan bi amwalihim wa anfusihim, sannan su yi da kuɗin su, sannan su yi da kansu. Da Allah ya tashi zai siyar mana da aljanna, shine fadawan cikin da ita zai biya. Abu biyu ya siya a wajenmu, ya ce inna Allaha ishtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya siya rayukan mu'minai, sannan ya siya dukiyarsu. Me ya fada wacce cinikin? Sai ya ce bi anna lahumul jannata, shi kuma zai ba su aljanna. Shi yasa nake ta faɗa yan kwanakin nan, nake cewa Allah ya ba mu kuɗi, ko kuwa in yi aikin addini da kaina kuma in yi da kuɗina. Gwargwadon yadda na zama ɗan gaba-gaba a nan, gwargwadon yadda za ka gani a gaba-gaba a can. Gwargwadon yadda ka zama ɗan baya-baya a nan, to gwargwadon yadda wallahi za ka zama ɗan baya-baya a can ma. Shi ne, saboda haka jama'a kar a manta a ci gaba da mun addu'a Allah ya bani ainihin wato kuɗi. A ƙware kuwa, ka zo in baka kuɗi kuma in baka karatu wallahi. Amma yanzu malam kana kallo mutane aikin addini ana cewa mutane su fito da kuɗi, ko ya kama kuɗinsa gangan gam ya riƙe, tauri ya ci tauri tauri ƙiƙi. Malam, akwai ɗan uwa Malam Hashim a Murtada Bello, ga wayanda suke mazauna cikin garin Sakkwata ne, duk abin da yake da alaka da karatuttuka na idan suna so su ɗauki wannan namban wayar 080 sai 69 43 5211. Ƙarshen karatu zan ƙara maimanta an ba na manta ba insha Allah. To wannan shine. Da haka wannan jimla ta ghairu ulil darari, qara'a ahlul Madinati wa Ibn Amir wal Kisa'i sun karanta bin nasbi, wato la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayra ulil darari, sai ya zamanto ghayra din wato istisna'i ne, sai ya zamanto illa ulil darari kenan, sai dai ma abuta ainihin wato lalura. Da haka ya zamanto wayanda suka karanta ghairu, da haka kamar yadda muka faɗa da rufa sai ya zamanto sifa ne, sai ya zamanto la yastawi alqa'iduna alladhina hum ghairu ulil darari, ay ghairu ulil zamanati wad-da'fi fil badani wal basari. Dama mun faɗa a wata karatu mun ce kalmar zama da Bahaushe ke amfani da ita ba kalma ba ce ta Hausa, kalma ce ta Larabci. Da haka az-zamana wato jam'i ne na zaunannu waɗanda suke daɗewa a waje ba su da lafiya. Daga nan ne Bahaushe ya aure kalmar yake cewa zama. Wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim shine ghairu ulil darar fa innahum yusawuna al mujahidina, waɗanda suke su ba su da lafiya, shi yasa Allah ya ce ghairu, to su suna daidai da waɗanda suke yin aikin jihadi dan daga aikin addinin Allah, li'anna al-uzra aq'adahum, domin uzuri shi ya zaunar da su. Malamai suna faɗa cewa al-mujahiduna jam'i ne na al-mujahid, mufradin sa kenan. Da haka fi'ilin shine jahada yujahidu mujahadatan wa jihadan, saboda fi'ili ne ainihin wato ruba'i. An ruwaito Alqasim an Ibn Abbas yake cewa Wannan faɗin Allah da ya ce la yastawi alqa'iduna min almu'minina shine an badarin wal kharijuna ila badarin. Ba yadda za a yi a haɗa waɗanda suka fita a yaƙin Badar da waɗanda suka ainihin wato zauna ba su bi yaƙin Badar ba. Allah ya faɗa mana ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, suka yi jihadi da dukiyarsu, sannan suka yi da ainihin wato kawukansu, a azamu darajatin inda Allah wa ula'ika humul fa'izuna. To darajar su tafi girma a wajen Allah, kuma su ne masu samun babban rabo. Sannan Allah ya ce mana wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi ko malakum la tunfiquna fi sabilillahi. Me yasa ba za ku ɗauko kuɗin ku ku ciyar ba saboda addinin Allah ya ɗaga? Sai ya ce walillahi mirasus samawati wal ardi, saboda gadon sama da na ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah ne. Yanzu ba za ka mutu ka bar gida ba, ka bar dukiyoyi, ‘ya'yanka su ma su mutu su bar ma wa'yancan, ‘ya'yan wa'yancan su mutu a bar ma wa'yancan, ai ta gado. To akwai lokacin da Allah zai baje duniyar, babu wanda zai yi gadon. Shi yasa Allah ya ce inna nahru narithul arda wa man alaiha. Shi yasa akwai mai gadon da la warisa lahu. Allah shi zai gado kuma shi ba wanda zai gaje shi. Zai baje ƙasar kowa ya tashe ta, ba wanda zai gada. Shi zai gada, shi kuma ba ran da zai mutu wani ya gaje shi. Dan haka sai yake cewa la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal. Ba zai daidai ba a cikin ku wanda ya ciyar da dukiyarsa kafin fatahu Makka yayi yaki, amma ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd. Wayancan na farko su ne suka fi daraja a wajen Allah, wanda suka ciyar da dukiyarsu a farko suka yi jihadi, akan waɗanda suka zo daga baya. Amma wa kullan wa'ada Allahu al-husna, kowanne Allah ya yi masa alƙawari mai kyau, wallahu bima ta'maluna khabir. A cikin wannan ayar malamai suka ce fi hadhihi al-ayati al-karima ghayru ulul darari. Malam Aminu Shanqiti shi ya wannan magana, ya ce yufhamu min mafhumi mukhalafatihi, za mu fahimta daga mafhumi na wannan ayar anna man khallafahu al-uzru, duk wanda uzuri ya zaunar da shi, idza kanat niyyatuhu salihatan, in dai niyyarsa tana da kyau, to yuhassilu thawabal mujahidin, za a bashi ladar masu jihadi. Idan ka zauna kamar yadda muka ba da misali, kana so ka taho sallah, rashin lafiya ya hana ka zuwa sallah, to ko baka zo sallar ba Allah sai ya baka ladan masu sallah. Kana matashi yanzu kai haƙuri ka ba addini, tsufa ya kama ka ba za ka iya yin aiki ba, to ka ci gaba da zaman ka, Allah sai ya baka ladan samari masu yin aikin addini. Ya zo a cikin Sunanu Abi Dawud da ya kawo shi a babin rukhsat fil qu'ud min al uzri, babin da ke magana akan yin rangwame mutum ya zauna idan yana uzuri. Daga Zaid bin Thabit yake cewa kuntu ila janibi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa ghashiyatuhu sakinatu. Yace ina gefen Annabi sai natsuwa ta zo ta lulluɓa Annabi. Fa waqa'at fakhidh Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fakhidhi. Yace a lokacin natsuwar da ta lulluɓa Annabi shine wahayi ne zai fara sauka. Yace sai cinyar Annabi sai ta sauka akan cinyata. Yace fa ma wajadtu thiqala shay'in, ban taɓa samun abu mai nauyi ba a duniya asqala min fakhd Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, irin yadda na ji cinyar Annabi tana da nauyi. Thumma surdiya anhu, bayan da Annabi aka yaye masa wannan, faqala sai ce uktub, ku rubuta. Fakatabtu fi katifin, sai na rubuta a cikin ainihin wato allo irin na dabba na cinya, sai na rubuta la yastawil qa'iduna min almu'minina har zuwa ƙarshen aya. Faqama Ibnu Ummi Maktum, sai Abdullahi Ummi Maktum ya miƙe, wa kana rajulan a'ma, mun san cewa mutum ne makahu. Lamma sami'a fadilatal mujahidina, yayin da ya ji abin da Allah ya faɗa na falalar wanda suka miƙe suna jihadi, faqala sai yake cewa ya Rasulullah, ya Rasulullah, fa kaifa biman la yastati'u al-jihad min al-mu'minina? Yaya za a yi? Gashi Allah ya faɗi falalar masu jihadi, gashi ne kuma makaho ne, ba yadda za a yi yin jihadin nan nima in kai matakin da suka kai. Falamma qada kalamahu, lokacin da ya gama magana shi, gashiyat Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama as-sakinatu, sai natsuwa ta wahayi sai ta sake lulluɓa Annabi. Yace fa waqa'at fakhidhuhu ala fakhidhi fa wajadtu min thiqaliha fil marrati ath-thaniya, sai na samu cewa Cinyar annabi tana da wani irin nauyi, saboda idan wahayi zai sauka duk tsananin sanyi sai kaga annabi yana gumi. Shi yasa Allah ya ce masa inna sanulqi alayka qawlan saqila. Anan sanda muke faɗa akan afala yatadabbaruna alqur'ana, mun ce kalman saqil a qur'ani waje guda biyu kawai ta zo. Allah ya ce wa annabi inna sanulqi alayka qawlan saqila, sannan ya ce inna haula'i yuhibbuna al'ajilata wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Ya kira alqur'ani ya ce masa fi, sannan ya kira alkiyama ya ce mata saqil. To duk wanda ke so ya gudu daga masifar wancan wuni mai nauyi, to sai ya ɗauki wannan littafin na Allah mai nauyi ya yi aiki da shi a duniya. Amma wallahi kana yin watsi da shi a nan duniya, to Allah ya ce khalidina fihi wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla. Allah ya kiyaye. Yake cewa faqala, sai ya ce iqra ya Zaidu. Bayan ya ce iqra ya Zaidu, karanta mai, ya ce fa qara'atu la yastawi alqa'iduna min almu'minina. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce ghairu ulid darari, al-ayata kullaha, har zuwa ƙarshen aya. Qala Zaidun, sai Zaidun yake cewa fa anzalallahu wahadaha fa alhaqtuha wallazi nafsi biyadihi laka anni kan anzuru ila mulhiqiha inda sar'in fi katifi. Yace na rantse da Allah, lokacin da aka saukar da ita, annabi ya ce min ga inda ya kamata in sa ayar, ya ce kamar ina kallon wannan yanayin har yanzu. Sannan ya zo a cikin littafin al-Imam Muslim, hadisin Sufyan an Jabir yake cewa kunna ma annabi sallallahu alaihi wasallama fi gazatin, muna tare da annabi a wajen wani yaƙi. Fa qala, sai ya ce inna bil Madinati la rijalan ma sirtum masiran. Ana tafiya, annabi ya ce yanzu da kuke tafiya fa kun bar wasu mazaje a Madina. Yace ba ku yi tafiya tafiya ba, wala qata'tum wadiyan, ba ku yanke wani kwari ba, illa kanu ma'akum, face mutanen nan da kuka baro su a Madina kuma suna tare da ku, suna tare da ku a wajen niyyar aikin da za ku yi na alheri, amma habasahumul mardu, yanzu rashin lafiya ne ya tsare su yasa ba sa iya fitowa. Wannan yana daga cikin dalilai da malamai suke cewa dukkan aikin da mutum ya saba ya zamanto uzuri ne ya gitta bai samu yayi ba ko bai yi ba, Allah ba zai daina bashi lala ba. Ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah, ya kawo babu man habasahu al-uzru anil jihadi, babu wanda uzuri ya tsare shi ya kasa yin jihadi. Haka Sunan Abi Dawud a babin rukhsat fil qu'ud min al-uzri, an Musa bin Anas bin Malik an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce laqad taraktum bil Madinati aqwaman, ya ce wa sahabbai kun bar wasu mutane a Madina, ma sirtum masiran, ba ku yi tafiya tafiya ba, wala anfaqtum min nafaqatan, ba ku ciyar da dukiyar da ake ciyarwa ba, wala qatatum wadiyan, sannan ba ku yanke wani kwari ba, illa wa hum ma'akum fihi, face mutanen da kuka baro a Madina kuma suna tare da ku. Qalu, suka ce ya Rasulullahi, wa kaifa yakunu ma'ana? To ta yaya zaka ce suna tare da mu bayan suna cikin gari mun baro su, wa hum bil Madina? Fa qala, sai annabi ya ce habasahumul uzur, uzuri ne ya tauye su yasa ba ku gansu ba, amma suna tare da ku a wajen ainihin wato niyya. A wannan ne wani yake cewa ya za'inina ila albayt al-atiq laqad sirtum jusuman wa sirna nahnu arwaha, inna aqamna ala udhrin wa an qadarin, wa man aqama ala udhrin faqad raha. To shi yasa za mu samu Allah yana cewa laysa ala du'afa wala ala al-marda, babu laifi akan masu rauni ko sannan babu laifi akan marasa lafiya. Sannan wala alal ladina la yajiduna ma yunfiquna haraj, babu laifi akan waɗanda za a fita yaki ba su da abin da za su iya ɗaukan nauyin kansu su fita su je su yaƙi. Idan nasahu lillahi wa rasulihi, idan suka yi abin da ya dace ga Allah da annabi, Allah ya ce ma alal muhsinina min sabil, masu ihsani Allah ya ce ba su da wani laifi, wallahu ghafurur rahim. Kun ga idan za a fita jihadi, dole ko lafiyar kalau sai kana da guzuri da tattali na fita jihadi. Idan babu, to ita gwamnati ita za ta baka ko? To in ita ma gwamnatin ya zamanto abin da ke hannunta babu, to idan ka zauna baka fita ba, to kana daga cikin wanda Allah ya mu uzuri. Shi yasa Allah sai ya ce wala alal ladina, haka nan ma wa'inda idza ma atauka lita'milahum, Idan suka zo wajenka suna so ka ɗauki wani abu ka ba su wanda za su fita jihadi da shi. Qulta, kai annabi sai ka ce musu la ajidu ma ahmilukum alayhi, ban samu abin da zan baku wanda za ku yi amfani da shi ba dan ku fita jihadi. Ka kalli tarbiyyar da annabi ya masahabbai. Tawallau, zaka ga sun juya baya, wa a'ayunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan Allah yajidu ma yunfiqu. Za ga mutum ya juya baya yana zubar da hawaye yana kuka saboda bakin cikin bai samu abin da zai infaki akan addini ba. Wayannan su ne sahabban manzon Allah. Mu kuma yanzu kowa da kuɗinsa sai ya yi ne, sai ya tataki. In an ce a kawo taimako sai ya ɗan karkace, kare janyo 1,000 ko 500, sai ya duba ya ga wani canji ne, sai taba ko goro sai ya daro. To da shi zai ba Allah gudunmuwa. Amma su idan ana neman ai infaki, wani idan ya zo wajen annabi ga aikin addini ya taso, ba shi da abin da zai bayar. Allah ya ce tawallau, za ka ga mutum ya juya ba wa a'yunuhum tafidu min ad-dami, za ga idan sa ya cika da hawaye hazanan Allah ya ji duma yanku, saboda bakin cikin bai samu abin da zai bayar ba dan ya tafi addini. Sannan in ya tafi wajen nan fa, inda zai fita jihadi zai tafi, ba fa dole ba ne ya dawo. In ya tafi ya tafi kenan, wataƙila mutuwa zai. Amma za ka ga mutum ya juya yana bakin ciki bai samu abin da zai bayar ba. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce faddalallahu, Allah ya fifita almujahidina wayanda suka yi jihadi. Malamai sun ce idan an ce kalman aljihadu da alif da lam, to wannan al ɗin listigraqil jinsi ne, ta shafi nau'ikan jihadi guda uku. Na farko jihadu ta'alimi, jihadin karantarwa, wanda shi annabi ya fara yi a Makka shekara 13, wanda shi wannan yanzu ake buƙatar al'umma ta saba da shi, a saban mata da ita da shi. Ta yau muna da matsala wajen jihadu ta'alimi, sai ya zamanto Allah ya kiyaye, mutanen da ba musulmi ba wani lokaci sun fi mu ƙoƙari ma wajen jihadu ta'alimi. Sai ka ga arne a cikin jihar Sokoto nan, za ka yi ganin baturi ya taso daga Ingila ko ina ko ina, ƙasar su ba matsalar ruwa, ba wuta, ba matsalar abin da zai ci, amma ya yadda ya zo ya rayu a dazuzzukan Najeriya ba dan komai ba, kawai dan ya yaɗa addinin Kiristanci. Jihadu ta'alimi muna da matsala, jihadin karantarwa ɗaya kenan. Na biyu akwai jihadul mali, jihadi na kuɗi, muna da matsala. To idan duk wanda zai zo ya karantar da mutane, kai mun ɗaliban tarbiyya da al'ummarka su saba da jihadu ta'alimi, karantarwa. Duk wanda ka tashe shi kace masa ya tafi guri kaza saboda addini, zai maka biyayya ya tafi. Duk ran da kace a kawo kuɗi, mutane sun saba za su iya kawo kuɗinsu. To daga nan ne ran da ake buƙatar rai, in ka ce musu su bayar, za su iya bayarwa. Amma na rantsi da Allah, yaudara kanka za ka yi. Wanda bai iya ba da lokacin shi akan addini, bai iya ba da kuɗin shi, ran da duk ka ce ya zo ya ba da ran shi, kallon ka ne ya ce anya ko dai mutumin nan ya fara shaye-shaye. Wala zazzara ido zai. Kuma ku kalla ku gani, sai da annabi ya masa habbai tarbiyya a wannan matakin na ɗaya da na biyu. Sai da ya zamanto wani a garin Makka aka haife shi, a nan ya taso, a nan ya girma. Amma tun da aka je Madina, daga ran da annabi ya ce ma wani kai tashi ka je kaza ka zauna ka karantar da addini, wani in ya tafi ya bar inda aka san shi kenan har ya mutu, ba zai ƙara dawowa ba inda aka san shi saboda addinin nan. Wani haka annabi ya dinga masa, ya ce kai tashi ka tafi kaza, kai tashi ka tafi kaza. Yanzu wani ɗalibai kake da shi da za su ma wannan biyayya? Eh, wani shiri kuka yi, wani tanaji kuke, wani kunci kuka yi akan wannan? To ana buƙatar jihadu ta'alimi, jihadin karantarwa. Kuma yanzu yadda duniya ta zama gida ɗaya, ga dukkan wanda suke da abin da za su faɗa na karantarwa, wala ba su buƙatar rigima da hayaniya da tashin hankali. Damar da muke da ita yanzu ta karantarwa da da'awa, wallahi da annabi ya samu wannan damar da bai ban Makka ya tafi Madina ba. Dalilin barin Makka ya tafi Madina, duk wata hanya da za a bashi dama ya kira mutane zuwa ga addinin Allah an toshe ta, babu. Shi yasa ya bar Makka ya tafi Madina. Mu kuma yanzu in mun ga dama yanzu nan ba sai ai karatu ba, duk duniya ta san wani hali ake ciki. Ba ma garin Sokoto ba, duk duniyar nan sai ta san wani hali ake ciki. To wannan yana daga ciki. To da haka sai an wa al'umma tarbiyya akan ta saba da jihadin karantarwa, jihadin ɗauko kuɗi ta bayar, Sannan shine za su iya ɗaukar ransu su bayar idan lokaci ya taso. Sannan Allah madaukakin sarki yake cewa wato faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim 'alal qa'idina darajatan. Allah ya fifita waɗanda suka yi jihadi da dukiyarsu da kansu akan waɗanda suka zauna suka ƙi yin jihadin, amma fa waɗanda suka zauna, waɗanda suke da uzuri, ya fifita su da darajatan, wata irin daraja. A nan wajen malamai sun faɗi wajen fuska guda biyar na li'irabi, domin faddala shine fi'ilun madin, lafzul jalala shine fa'ilun marfu'un, almujahidin shine maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-ya niyabatan an al-kas an al-fath li'annahu jam'u mudhakkar salim. Sai bi amwalihim, bi amwali harfu jarrin ne, wato amwali ismu majrurun ne bi la bi ba wa huwa mudafun him mudafun ilayhi wa huwa ma'tufun wa harfu atafin ne, anfusihim sima ma'tufun ne, ala alqa'idina ala harfu jarrin ne, alqa'idina ismu majrurun ne bi ala wa alamatu jarrihi al ya niyabatan an al-kasri annahu shima jam'u mudhakkar salim. To wannan darajatan din, to nan ne suke da wajen maganganu kusan guda biyar. Wasu suka ce darajatan ɗin nan shine maf'ulun mutlaq ne ko masdarun ne na'ibun an fi'ilihi, da haka zai zamanto taqdirin sa wa faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina, wato sai ya zamanto tafdilan, maimakon a ce tafdilan sai aka cire sai aka kawo darajatan, sai ya wakilci ainihin wato tafdilan. Kuma dama mun san cewa maf'ulun mutlaq yana zuwa wani lokaci a kawo wato kayan aikin sa muradif nasa. Sannan na biyu, akwai wanda suka ce wa faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina darajatan, da ma'anan sai ya zamanto wato mawqi'un ne, wato a matsayin wato zar, sai ya zamanto wato fi darajatin wa manzilatin, wajen daraja da kuma ainihin wato matsayi. Sana akwai waɗanda suka yi li'irabin shi darajatan a matsayin hal ne, da haka a nan wajen yanzu yana buƙatar sai an yi takadiri, sai an ƙaddara ainihin wato sai an yi takadiri na mudafin wanda yake zu darajatin kenan, haka zai zama. Akwai wanda suka ce wa faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala qa'idina darajatan, tamyiz ne. Sannan akwai waɗanda suka ce mansubun ne ala nas'il khafi, an yi masa nasaba ne a nan wajen saboda an cire harfu jarrin, da haka zai zamanto bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina bi darajatin, maimakon a ce bi darajatin ya zama ba harfu jarrin, sai aka cire ba wannan sai aka kawo daraja, sai ya zamanto mansubun ne ala naza'il khafi. Wannan shine abin da aka suka faɗa. Allah sai ya ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, da wanda yake da uzuri yasa bai fita je aikin addini ba da wanda ya fita, Allah ya ce kowanne na yi masa alƙawari mai kyau. Alhusna kuma a nan ita ce aljanna. Sannan alhusna mushtaqqun ne min al-ahsan, daga ahsan ne, da haka ismu tabdil namiji sai a ce al-ahsan, mace sai a ce me? Alhusna. Shi yasa za mu ga a Qur'ani Allah yana cewa walillahi al-asma'u al-husna fad'uhu biha. Da haka su sunayen Allah ba masu kyau ba ne, a'a, mafiya kyau ne. Duk wani suna da ka san yana da kyau, to sunan Allah ya fi kyau sama da na kowa, domin Allah tsakanin sunansa da sifarsa akwai mutabaka. In aka ce maka Allah al-azizu ne, to sai ka samu yana da buwaya, sannan yana ɗagawa lokaci ɗaya wanda ya ga dama kuma ya sauke wanda ya ga dama. Idan aka ce maka Allah al-hakimu ne, to sai ka samu yana yin hukunci, sannan ya ɗora kowane irin abu inda ya dace a ɗora shi. Amma shi ɗan adam ba dole ba ne idan an samu sunansa, sunansa ta yi muɗabaka da sifarsa. A iya samun mutum suna Aminuddin kuma kaga Aduwuddin, maƙiyin addini ne, ba haka ba ne? A iya samun mutum suna Nasiruddin, mai taimakon addini, kuma kaga Hadimuddin, ba da addinin yake, saboda sunan da sifarsa babu muɗabaka. Amma babu wani suna na Allah wanda bai da muɗabaka da sifarsa subhanahu wata'ala. Da haka kowanne daga cikinsu Allah ya yi masa alƙawari mai kyau. Sannan wa kullum a nan wajen wannan wawan ɗin wawan ce suna ce mata al'itiradiyya. Sannan fi'ilin wa'ada idan ya zo yana samun maf'ulin bihi guda biyu.
Dan haka kullan ɗin nan shine maf'ulun bihi awwal muqaddam, wa'ada shine fi'lun madin, lafzul jalala shine fa'ilun marfu'un, sannan al-husna shine maf'ulun bihi sani shine. Dan haka shine Allah yayi alƙawari shine ga mujahidai da waɗanda suke ainihin wato zaune, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce wa ma kana almu'minu liyanfiru kafa walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru ila qaumihim idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharu. To muna ƙara bambanta cewa har yau jihadin gida biyu ne. Akwai jihadi na difa'i, kare kai, sannan akwai jihadi na talabi. Yanzu muna zaune a cikin garin Sakkwata, Allah ya kiyaye, ba fata aiki ba, sai aka ce makiya sun kawo hari. To yanzu da namiji da yaro da tsoho da kowa ya zama wajibi akan mu tashi mu kare harin da aka kawo mana daga makiya. Yanzu a nan wajen ya wajaba ga kowa, amma wanda mu ne za mu tashi mu je mu kai ma wasu hari. To wannan shine jihadin talabi, nema aiki. To a irin wannan bai yiwa mutane su kwashe su fita ga baki ɗaya. Shi kuma ba a yin sa sai da ƙa'idojin da muka faɗa. Dole sai kuna da shugaba ɗaya, sannan akwai gari na musulmi da gari na kafirai, sannan akwai tuta ɗagaggiya ta musulunci, sannan mutanen da za a je a yaƙa sai an je an isan musu da saƙon addini kafin a yi shi. Kaga da wannan ne idan ka fahimci yadda addini yake, wayannan abubuwan da ake jinginawa na shirme da hauka da rashin mutunci a ce wai addini ne, wai jihadi ne, za ka ga jihadi yayi nan, su ma sun yi nan, ba abin da ya haɗa su da jihadi. Allah ta'ala ya shirye da mu. Allah madaukakin sarki yake cewa amma wa faddala Allahu al-mujahidina, Allah ya fifita masu jihadi alal qa'idina akan waɗanda suke zaune da ajran azima, lada mai girman gasken gaske. Idan yanzu ya kamata Alaramma ya zo nan wajen ya ja baki a tafsiri da shi, sai wani uzuri ya sa bai zo ba, yana da lada ko bai da lada? To amma da wanda shi ya zo ya zauna ya ja bakin aka yi tafsirin, matsayinsu ɗaya a wajen Allah? Ba ɗaya ba ne. Saboda haka in uzuri ya sa baka je kaya wani aiki na addini ba, kyakkyawan niyyar ka da uzurin da kake da shi, wannan zai sa abin da Allah ya yi niyyar baka ba zai fasa ba. Amma ba yadda za a yi kuma matsayinka ya zama ɗaya a wajen Allah da wanda kuma ya tashi ya yi mai ya aikin. Amma kuma wa kullan wa'adallahu al-husna, kowanne Allah madaukakin sarki ya yi masa ainihin wato alƙawari mai kyau. Ya tabbata a cikin littafin al-Imam wato al-Mujtaba min as-Sunan al-Qura as-Sughra ta al-Imam an-Nasa'i, ya kawo darajatul mujahidin fi sabilillah an Abi Idris al-Khawlani an Abi Darda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man aqama as-salata, dan mutumin da ya tsaye da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka, wa mata la yushriku billahi shay'an, ya mutu bai taba hada Allah da wani ba, kana haqqan ala Allah azza wa jalla an yaghfira lahu hajiran wato wa mata fi maulidihi, wato haƙƙi ne akan Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da shi aljanna. Fa qulna ya rasulullahi, sai muka ce ya rasulullahi, ala nukhbiru bi hadha annasa fa yastabshiru? Wannan abin da ka faɗa ba za mu je mu shela cikin gari ba mu sanar da mutane? Fa qala, sai annabi ya ce to kada ku ji na faɗi wannan fa, inna lil jannati mi'ata darajatin, a cikin aljanna akwai wasu irin darajoji, baina kulli darajatin kama baina samai wal ardi, tsakanin kowace irin daraja distance ɗin tazaran ya kai tsakanin sama da ƙasa. A adda Allahu lil mujahidin fi sabilihi, Allah ya yi tattalinta ne ga waɗanda suka mutu wajen ɗaga addinin shi. Annabi ya ce walaula an ashukka alal mu'minina, ba dan kada in takura wa masu imani ba, wala ajidu ma ahmiluhum alayhi, kuma ban samu abin da zan ba su ba su tafi yaƙi, wala tadibu anfusuhum, kuma ransu ba zai masa daɗi ba, an ya takallafu ba'adi, a ce su zauna bayana. Annabi ya ce ma qa'adtu khalfa sariyatin, da ba yadda za a yi in tura wata ƙaramar rinduna ta ji yaƙi ne in zauna. Yace wala wadittu anni uqtalu thumma uhya thumma uqtalu, ya ce na yi gurin ina ma a ce a wajen daga addinin Allah a kashe ni a sake raya ni, a kashe ni sannan a sake ainihin wato raya ni. Dan haka Sheikh Muhammad Aminu Shanqiti yake cewa yu'khadhu min qawlihi fi hadhihi al-ayati al-karima wa kullan wa'ada Allahu al-husna, shine anna al-jihad fardu kifaya la fardu ayn.
Jihadin da muka yi magana kaso na biyu fardu kifaya ne, ba fardu ainin ba ne. Idan aka samu wasu suka je, to sun ɗauke mai wasu. Li'anna alqa'idata law kanu tarikina fardan lama nasaba zalika wa'dahu lahum as-sadiqina bil husna. Domin inda wajibi ne, da ba yadda za a yi Allah ya musu alƙawarin cewa suna da makoma mai kyau, ita ce ainihin wato aljanna. Babu yadda za a yi Allah subhanahu wata'ala da ainihin wato yi musu haka. To don haka yake cewa wato wahiyar jannatu was thawabul jazil, ita ce aljanna da kuma lada mai ainihin wato gwabi. Allah madaukakin sarki, aya ta gaba, ana nuna min lokaci yayi. Darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma, qarsa wannan aya.
درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce darajatin, wasu irin darajoji ne kuma minhu, daga wajen shi Allah din, sannan wa magfiratan, sannan ga kuma gafara, wa rahmatan, sannan kuma ga kuma rahama. Wa kana Allahu ghafurur rahima, kuma Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Allah ya ji kanmu, Allah kai mana gafara, Allah ka ji kanmu. To gobe za mu sake tashi are innal ladina tawaffahumul mala'ikatu. Za mu sake yin wasu bayani da wasu halaye wanda suke da alaka da su Shehu Usmanu, wanda ya faru a hali na hijira da bugawar da suka yi da makiya Allah a nan ƙasar. A ji irin fafatawa da ɗauki ba daɗi da aka dinga yi da su. Sannan kuma muna ƙara maimaitawa mutane, muna ƙara faɗa, domin saƙon da muka faɗa ya tafi, kuma mun fahimci haka. Lokaci ya yi duk wani ɗan boko da zai je karatunsa, a ko'ina zai je karatu, masta zai yi, daktarin zai yi, profesa zai zama, ya je ya zama duk abin da zai zama, Allah ya ba da sa'a. Amma abin da ake rubutawa a kansu Shehu a rubuce, ana so sai an yi kalbul haƙa'iƙi, abin da ya faru a tarihi ba shi ya faru ba, a ce shi ya faru. To lokaci ya yi da ya kamata a daina rubuta wannan abu, kuma a daina fito da shi, sannan kuma a daina magana kan abu. Jiya na yi magana a wajen karatu da yamma, da karatun ƙarfe 2 da muka fara. Kwanan nan akwai wani bawan Allah da aka bani labari yana kan project ɗinsa zai zama professor. Da ya zo cikin abin da ya rubuta, ya rubuta abin da ya faru akan daular Usmaniya na jihadin Shehu a ƙasashen Turai ne. Da suka karɓi project ɗin suka karanta, sai suka ce duk wani waje da ya rubuta cewa jihadin Shehu yayi ne akan addini, sai ya cire, sai dai ya sa cewa yayi ne akan Fulani Empire. Shi kuma ya ce ya rantse da Allah ba zai cire ba, sai dai in zai fasa profesan, wallahi ya fasa, amma wallahi ba zai canza ba. Shi dai a rubutun shi ya fito ya rubuta ya ce wai Shehu Usmani ya yi jihadi akan ya kafa daular Fulani ba addini ba, wallahi ba zai haka ba. To Turawa suna so sai sun juyar da haƙa'iƙun abin da ya faru a nan ƙasar. To dole kuma mu ne za mu tashi mu wannan aikin. Don haka muna ƙara faɗawa mutane, Shehu bai yi jihadi don shi ba Fulatani ba ne, kuma ba daular Fulani ya kafa ba. Shehu ya yi jihadi ne saboda addini, kuma addinin Allah ya kafa. Wannan ya sa shekara 200 ana dimfara shekara 100 ko Allah ya ƙi bari ambatansu ya gushe a doron ƙasa, don Allah suka nufa da aikinsu. To don haka muna ƙara faɗawa mutane tare da gargaɗi da kashedi da jan kunne. In ya zama lalura sai ka je ka ci jarabawa akan haka, ka je kai, Allah ya ba da sa'a. Amma dai a ci gaba da fito da shi a rubutu, ko wani ya fito ma ya ganin yana da raɗi ya faɗa, to wannan lokacin ya kamata ya zamanto ya wuce. In dai ba addu'a za a yi masu Shehu da fatan alheri ba, to duk wani wanda yake da wata magana yanzu lokaci ya da ya kamata ya kama bakinsa ya bari ya daina. Da haka in Allah ya yarda gobe tunda za mu tashi akan ayar innal ladina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, to za mu ji dalilan su Shehu wanda ya karfafe su wajen hijira da abin da ya sake faruwa bayan an yi hijira. Allah ya ji kansu Shehu Usman, Allah ya musu rahama. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Sai lambar da na ce zan faɗa, ina take nema? Wani tufa ta wani guri ne. A na faɗa a farko na ce akwai ɗan uwa Malam Hashim Murtada Bello Duk wanda yake neman karatuttukan ma'anan garin wanda suke da alaƙa da mu, ya ɗauki wannan namban 08069435411. Allah ya sa mu dace.